Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, yayin da yaƙi yake ƙara kamar shirin rincaɓewa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Kamar yadda a jiya wani jirgi na dakon wato kaya na kayan masarufi na ƙasar Iran ya zo hucewa, yayin da wannan ƙasa ta Amurka ta kai wa wannan jirgi hari ta nutsar da shi, wanda wannan al'amari bai yi wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran daɗi ba, wanda babu shakka ɓatar da wannan hari da suka kai, suka wato nutsar da wannan jirgi, hari ne da wato yake nuni da cewa kamar takalar ƙasar nan ta Iran ne. Kamar yadda muka sani, Iran ta rufe wannan mashiga ta Hormuz har sai wato ƙasar Amurka ta buɗe mata tashoshin ruwanta, wanda a yanzu, wanda babu shakka jiya wucewar wannan jirgi, ƙasar Amurka ta yi yunƙurin ta dakatar da wannan jirgi, ƙarshe dai da bai tsaya ba suka kai masa hari. A yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fara ɗaukar matakai domin rama wannan abu da ƙasar nan ta Amurka ta yi mata. Kaga kenan akwai barazana cikin wancan sulhun zaman lafiya da kuma wato tsagaita wuta da aka yi na sati 2, wanda hakan ke nuna idan wannan wa'adi ya wuce na tsagaita wuta, ba lallai a ƙara ɗaukan wani ba. Kuma haka zalika ita kanta yarjejeniyar sulhun zaman lafiyan nan ba lallai ta kai ga cimmuwa saboda irin abubuwan da suke faruwa ba. Ga dai Alisuwa, ga ku ji abin da ke waƙa.
Motor vessel Touska, motor vessel Touska, vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire.
Okay, we gave the flare. Now we're getting
Wato jama'a, komai fa riga ya dagule. Wannan shine jirgin American din da ya attacking din jirgin Iran na kaya, wato na kayan masarufi a ɗazu-ɗazun nan. A daidai lokacin da jirgin yake ƙoƙarin wucewa, inda suka yi masa magana, daga ƙarshe suka kai masa hari, suka notar da shi, wanda daga notar da shi nan take Jamhuriyar Musulunci ta ƙara rufe bakin ruwan ba ta ƙara rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya, sannan kuma ta buƙaci jirage su bar yankin ta, yankin Hormuz ga baki ɗaya. Dan yanzu dalilin notar da wannan jirgin, a yanzu haka bakin ruwan Hormuz jirage ne sun fi ƙarfin 1000 a wannan gurin, amma daga notar da wannan jirgin fa a yanzu haka babu jirgi ko ɗaya, duka sun koma bakin ruwan Oman kenan da kuma na Kuwait. In dai bakin ruwan Hormuz ne babu jirgi ko ɗaya, inda Jamhuriyar Musulunci bayan ta rufe kuma ta gargaɗi cewa duk jirgin da yake son ya tsira da rayuwarsa to ya kauce daga wannan gurin. A yanzu haka babu jirgi ko ɗaya. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa to fa ƙasar American kin yi naki, to ki jira namu, wanda ana tunanin cewa komai zai iya faruwa daga yanzu nan zuwa anjima ko kuma zuwa anjima da rana, wanda kuma ba ma wannan gargaɗin ne kaɗai ya ƙara tayar ƙasar Amerika hankali ba, da yadda ƙasar Amerika a Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa maganar sulhun ma yanzu babu shi, an janye shi. Yanzu ba magana sulhu, an janye shi, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta ƙara gaya wa manya-manyan sojojinta wayanda suke cikin gida, wato wayanda suke tafiyar da wani al'amuran na yaƙi, wanda kuma suka ce su ma kansu yanzu su yi taka tsantsan saboda komai zai iya faruwa tsakanin yau da gobe. Su yi taka tsantsan ma da amsa wayoyin da suke ɗagawa na ƙoƙarin yadda za a yi sulhu ko kuma yadda za a tattauna, inda suka ce sun rushe wannan tattaunawar. Kuma sannan duk wani babba, wani jami'i da ya tabbatar da cewa wani jami'i ne wanda yana da hannunsa ko kuma da sa hannun Iran yake tattaunawa da wasu ƙasashe wajen wannan zaman, to ya rufe wayarsa. Ba magana wayarsa yanzu, ba magana sulhu, ba magana daga waya, ba magana sauraro ma na ƙoƙarin yadda za a dakatar da wuta ko kuma ma a yi zaman sulhu, inda suka ce to an mana namu, sannan kuma mu ma ba kun mana, to ku jira namu. To a yanzu dai haka komai zai iya kasancewa ba tare da bata lokaci ba. Jamhuriyar Musulunci an yi mata, ba a yi mata ba ma ya aka kare, barantana kuma an yi mata. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya wakana tsakanin yau da daddaren nan ko kuma Musulunci ta fara mai da martani akan jiragen yaƙin ƙasar America a yanzu yanzu nan. Kun san ma abin da zai baku mamaki? A daidai lokacin da jamhuriyar a ƙasar America ta sanar da cewa, ko kuma ce aka bayyana cewa ta notar da jirgin ƙasar Iran guda ɗaya, a daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci bata ɗauki mataki ba, amma ta fito da wani sabbin drone da kuma sabbin missile wanda ta fito da samfur ɗinsu ma 'yan ƙasarta, aka gayyaci 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa wato suka fito aka ba su marker. Duk wani ɗan ƙasa aka ba shi marker akan ya je ya rubuta abin da wannan an ba shi dama ya rubuta abin da yake so wannan missile ɗin ya yi masa a jikin wannan missile ɗin. Wato samfur ɗinsu aka fitar da su, wanda da su ne za a fara ƙaddamar da mai da hare-haren da ƙasar Amerika ta yi akan jiragenta. Aka ɗauki wa'annan missile ɗin a ɗazu-ɗazu da daddaren nan fa, aka ba 'yan ƙasa dama, aka fito titina, kowane ɗan ƙasa aka ɗauko samfurin wanda za a yi amfani da su akan harin da aka kai wa ƙasar Iran a ɗazu-ɗazun da aka nota mata jirgi guda ɗaya. Kowane ɗan ƙasa aka ba shi marker, aka ce ya rubuta irin ɓannar da wannan jirgin, wato ɓannar da yake so ya yi masa a ransa. Duk ɓannar da kake so wannan abin ya yi maka, kawai ka rubuta a jikinsa. Idan ma karatu zaka rubuta, in ma ayar Qur'ani zaka rubuta, in ma duk abin da yake cikin ranka, kawai ka rubuta. Nan take dubun dubatan yan ƙasa suka dinga layi layi, aka ɗauko wannan samfarin missile missile ɗin da kuma jirgi mara matuki ɗin. Bayan an gama, an ba su dama sun gama rubuce-rubucen su, to a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara attacking ɗin, ko kuma ce ta fara kai wa jiragen ƙasar America, duk da sun gudu fa daga notar da wannan jirgin suka gudu a bakin ruwan Hormuz, suka fara guduwa, suka fara ja baya jiragen ƙasar America saboda gudun mai da martani. To a yanzu haka bayani yana fitowa, yanzu haka wa'annan missile ɗin da wannan jirgi mara matuƙi ɗin sun fara aiki, kuma an fara harba su, kuma suna nan suna kai wa jiragen ƙasar America hari, wanda ana tunanin cewa yanzu haka wannan makaman sun fara notar da jiragen ƙasar America, kuma ce an fara harbi, an fara seta su, kuma suna cimma target akan jiragen yaƙin ƙasar America wanda suka notar wa ƙasar Iran guda ɗaya, wanda zuwa an jima kaɗan duk iya adadin jirgin da aka notar ko kuma ya samu jikkata za mu kawo muku labari. Amma dai a yanzu maganar nake muku, kayan aiki sun fara sauka akan wannan jiragen da aka zo aka zagaye ruwan Hormuz da shi, ko kuma ce aka zagaye Iran da shi, na yanda ake so a yi attacking ɗinta wajen wucewa da makamanta, a wajen wucewa da manta ko kuma da kayan masarufinta. Amma a yanzu haka ta fara bai da martani. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Ali Suwaga kan abubuwan da suke faruwa, inda wannan yaƙi dai yana nuna kamar zai ƙara ɓarkewa tsakanin ƙasar Iran ɗin, Amurka da Isra'ila, saboda abubuwan da suke a bayyane. Wannan hari da ƙasar Amurka ta kai wa jirgin ƙasar Iran ɗin na dakon kayan masarufi abu ne wanda da babu shakka dole a kalle shi ta fuskoki da dama. Za a iya kallonsa da cewar kamar takalar ƙasar Iran wato faɗa ne. A yanzu abin da yake a bayyane, ƙasar Iran ta shirya ko da za a dawo wannan yaƙi, to fa a shirye take. Haka zalika batutuwa na nuna cewa ƙasar Amurka wato a tsagaita wutan nan ta tare wasu makaman, haka zalika ta tare wa ƙasar Isra'ila makamai na kare kanta ko da abin ya taso, wanda babu shakka dai ana tunanin ko da wato ƙasar Amurka da Isra'ila za su jibge su tara makamansu, ƙasar Iran tana da makaman da za ta wato ji da su, kamar yadda ba su yi tsammani a wannan yaƙi na kwanakin nan da aka ɗauka ba Iran za ta iya kare kanta tare da kai hari, sai gashi kuma ta nuna masu cewa har yanzu ba su san wace ce Iran ba. To masu saurare, kamar yadda kuka ji abubuwan da ke wakana kenan, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai akan abubuwan da ke wakana. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun damar kasancewa da mu a koda yaushe.